Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugabar taro, mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Radda, masu girma shugabannin gamayyar waɗannan ƙungiyoyi guda biyu masu albarka na Al'usra Marital Support Foundation da Pledging Aid Charity Foundation, iyayenmu, manyan malamanmu da suka albarkaci wannan ɗakin taro mai albarka, babanmu Dr. Ahmad Musa Filin Samji, innarmu Malama Murjanatu Ibrahim Duwan, sabon kwamanda na Hisba na jihar Katsina Dr. Aminu Usman Abu Ammar, da sauran malama masu tarin yawa da suka albarkaci wannan ɗakin taro, manyan jami'ai na gwamnati maza da mata, 'yan uwana musulmi masu albarka, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta 3 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda shine daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya, domin wannan taro da waɗannan ƙungiyoyi masu albarka suka shirya domin amfanar da al'ummar musulmi akan batutuwa da suke da alaƙa da addini da rayuwa baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sanyi da ya sarki da ya sanya albarka a cikin wannan taro, ya saita harsunanmu akan faɗin abin da yake na daidai, ya sa mu amfana baki ɗaya da abin da za a tattauna a cikin wannan taro. Kamar yadda gabatarwa da kuma sanarwa ta riga da ta gabata, matashiyar abin da za mu tattauna a kai shine matakan mallakar abokin zama. Ma'ana, matakan da namiji zai bi ya mallaki matarsa a matsayin matarsa ta aure, da kuma matakan da mace za ta bi ta mallaki mijinta akan matsayinsa na miji da yake aurenta. Alal haƙiƙa, magana akan abin da ya shafi auratayya zance ne wanda yake mai faɗin gaske, da galibi irin waɗannan takaitattun zamammaki da ake gabatarwa ba sa zamantowa sun game abin da ake nufi a samu, ko da kuwa a ɓangare ɗaya ne tak na cikin abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Ballantana kuma wannan maudu'i wanda yake mai matuƙar muhimmanci, sannan kuma yake da abubuwan faɗa daban-daban daga ɓangarori daban-daban da malamai da sun riga sun tattauna a kan shi. Da haka abubuwan da zan faɗa ba wasu abubuwa ba ne ba masu yawa, duba da lokaci ma da muke da shi na zaman. Abubuwa ne guda biyar kaɗai zan faɗa wanda ya kamata a ce ma'aurata sun mai da hankali a kan shi, matuƙar dai suna da wannan kwaɗayin a cikin zuciyarsu na cewa lallai in ga na samu soyayya da ta kamata a ce na samu a gurin abokin zamana, in ga na samu kulawa, in ga na samu muhimmanci, in ga na yi fice a gurin abokiyan auratayya ta ko kuma abokin auratayya na. Na farko, abu mai muhimmanci da ya kamata mu yi matashiya da shi shine mu tunatar da kanmu muhimmancin da aure yake da shi a cikin addinin Musulunci da ma rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya aure daga cikin ayoyinsa wanda ya samar a ban ƙasa, wanda za su ƙara fahimtar da ɗan adam, su ƙara sa shi ya sakankance da isa da buwaya da kamala ta Allah Maɗaukakin Sarki akan bayinsa, domin ya halitta wa maza mataye daga gare su waɗanda yake rayuwarsu ba ta zamantowa ta cika, ya samu nutsuwa, ya samu kwanciyar hankali, sai ya samu wannan abokiyar zamantakewa. Shi yasa a karan farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci baban Annabi Adam alaihi salam, ya sanya shi a aljanna, sai ya saman mishi matarsa Hauwa. Duk da abin da yake cikin aljanna na jin daɗi da ɗeba kewa da ɗaɗaɗa rai da sanya farin ciki, amma sai ya zamanto yana cikin wata wahsha da sai da aka samar mishi abokiyar zama sannan ya ji ya samu wannan nutsuwa da wannan aminci. To ina ga namijin da yake rayuwa a duniya, gidan da yake cike da damuwa da barazana da ƙalubale da al'amura na rayuwa. Alaƙa ta tsakanin namiji da mace alaƙa ce ta cike wa juna gurbi, kowa yana da lalurar kowa. Inda za a samu wani namiji ya ce yau ni kan bani bukatan mace a rayuwata kwata-kwata, To ina jin ya kamata a yi mai taron addu'a a kuma taya shi neman magani. Inda za a samu mace ta ce, ni kam yau na ji na wadatu a rayuwata, ban bukatan namiji ya sa min hannu a komai na rayuwata, ni na tsaya da kaina. Irin wannan tunanin da ake kawo mata yanzu, mace ta ji wai za ta tsaya da kafar ta, ƙarya ne wallahi. Ko ta ji a zahiri ta tsaya, a ƙarƙashin zuciyarta akwai wata tawaya da wani naƙasu da take ji, ko da bata fito ta faɗa ba. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki haka ya tanadar da halittar. Mu cike wa juna gurbin juna, mu ebe wa juna kewa, mu ƙosar da junanmu da abubuwa da bukatu da kowanne ɓangare yake buƙata a cikin abin da ya shafi zamantakewa. Shi yasa Allah ya ce, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ga wanda za su yi tuntuntuni ne za su gane haka. In kika kalli duka ɓangarorin, za ki ga cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya adana wasu sirrika a cikin alaƙa ta auratayya, wadda yake lallai akwai buƙatar cewa ma'aurata su fahimci wannan sirrika da muhimmancin da suke da shi domin su yi ƙoƙarin su cike ma wa junansu irin wannan gurbi da suke buƙata. Yana daga cikin abubuwa da suke ma'aurata suna ɗamfaruwa da su ko suna karkata a gare su shine, duk inda aka samu namiji, to yana buƙatar ya samu soyayya daga gurin matarsa, yana buƙatar ya samu ƙauna, yana buƙatar ya samu yadda, yana buƙatar da cewa lallai ta yadda cewa yana da muhimmanci a cikin rayuwarta. Sannan kamar yadda ita ma mace duk inda aka same ta, to tana so ta ga fa ta yi fice a gurin miji, tana so ta samu soyayyarsa, tana so ta samu kulawarsa, tana so ta samu ƙaunarsa, tana so ta samu abubuwa da dama, kar ma dai a ce ba ita kaɗai ba ce ba. To wannan macen ko a ina take, ba zai taɓa yiwuwa a ce yau tana alfahari da cewa ni ce koma baya a gurin miji ba. Ko kun taɓa jin haka? Ta ce sai ni bora, akwai ta? Babu. Kowace so take ta zamanto ta yi fice, ta samu matsayi a gurin mijinta. To waɗanne hanyoyi ne ya kamata mu bi su, waɗanda addini ya tanadar da su yau da gobe ta tabbatar da aiki da ingancin waɗannan hanyoyi da za mu bi domin mu samu mu cika wannan buri da kowane ɗan adam yake da shi akan abokin rayuwarsa ta auratayya? Waɗannan hanyoyi su ne abin da na ce za mu faɗa guda biyar rak, ba don sun fi kowanne muhimmanci ba, sai dai suna daga cikin manyan tubala ɗin da ya kamata a ce an lura da su. Abu na farko, mu sani cewa dukkanin wani farin ciki na rayuwa da aminci da ɗan adam zai samu, to lallai yana biyo bayan bin hanyar shiriya da ɗan adam zai yi da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzansa da shi. Duk wata rayuwa da ɗan adam yake ganin zai samu aminci a ciki, zai samu kwanciyar hankali, zai samu nutsuwa, matuƙar akwai kaucewa hanyar Allah, to wallahi ba zai samu wannan abun da yake fata ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, famanittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shiriyar Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba zai ɓata ba kuma ba zai taɓe ba, ba zai yi hasara ba. Da haka wannan aya ta nuna mana cewa magani kankat na warkewar duk wasu damuwoyi da matsalolin rayuwa, kariya da rigakafi wanda yake mafi inganci, dalili wanda yake na tabbas da ɗan adam zai riko da shi domin samun rayuwa wadda take mai daɗi, shine ya zamanto ya bi Allah Maɗaukakin Sarki, ya bi koyarwar manzansa. A cikinta ne za ka samu istiƙrari, zuciyarki za ta nutsu, za ki samu kwanciyar hankali. A cikinta ne za ki samu aminci, a cikinta ne za ki samu duk wani abu da ɗan adam yake buƙata domin ya samu nutsuwa a cikin rayuwarsa har ya gudanar da manufar da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da shi a ban ƙasa domin ita, wato ya bauta ma wa Allah Maɗaukakin Sarki. Bin shiryar Allah kuma ya shiga kowane yanayi na rayuwa. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci addini ne da yake ya taɓe kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam da yake buƙata. Kar ki ɗauka akwai wata damuwa da za ta same ki wadda addini bai da ta cewa a kai. Kar ki ɗauka akwai wani yanayi da za ki shiga wadda za ki ga addini bai da ta cewa a kai. Addini ya game mana komai da muke buƙata. Da haka daga cikin mafiya muhimmancin abubuwa da addini ya taɓa shine abin da ya shafi rayuwa ta auratayya. Ita kuma rayuwa ta auratayyan nan, kar mu ɗauka cewa wai sai sanda aka zo aka zauna sannan bin Allah da manzansa yake farawa. Addini yana da ta cewa kuma ya ba da shiryar wadda ya kamata a ce mun bi. In dai har muna so mu samu rayuwar aure mai daɗi da za mu zauna da abokan rayuwar mu cikin kwanciyar hankali, to in muka bi su ne za mu riski wannan. Tun a karan farko addini ya ba mu ma'auni da za mu yi domin zaɓen abokin zama da za a yi gudanar da wannan ibada mai girma ta aure tsakanin da shi. A ɓangaren mata, da yake mu har kullum Muna ƙarƙashin kulawar jagororinmu ne maza da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka su a kanmu saboda hikimomi da ni'ima gare mu mu ɗin mata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan an zo neman auren ƴaƴanku, ƙannanku mata, waɗanda kuke jibintar lamarinsu, kai ko ma wace ce wannan mace da kake da ta cewa akan aurenta, to idan wanda ya zo neman aure wanda yake tardauna dinahu, kun yadda da addininsa, mutum ne nagartacce, kun yadda da ɗabi'unsa, mutum ne mai kyawawan halaye, mutum ne mai kiyaye dokokin Allah, mai tsare hukuncin Allah, fazawwijuhu, to ku aura masa. Ashe an ba mu ma'auni na irin mazan da ya kamata a ce an aura ma wa mata su. Ba kowa ba ne ba idan ya zo kawai daga ya ce yana so za a ɗauka a bashi, idan har ana so a yi rayuwar auren nan mai daɗi. Ba kowa ba ne ba idan ya zo kawai ya yayyafin kuɗi shikenan miji na gari ya zo. Ba kowa ba ne in ya ce yana so, yana so, shikenan za a ɗauka a bashi dan ya ce yana so. Addini ya ba da ma'auni. Kamar yadda su ma a ɓangaren mazan ba a bar su haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wasu yanayiyyika da ɗabi'u da mata in sun kasance a kai yakan zamanto an kwaɗaitu da cewa a auri waɗannan matan. Ya ce ana auren mata saboda abubuwa ake da ita. Na huɗu, ya ce ana auren mace saboda addininta, mai tarbiyya ce, mahaddaciyar Alƙur'ani ce, ɗalibar ilimi ce, mai halin kirki ce, mai nagarta ce. Duka waɗannan abubuwa huɗu ana auren mace saboda su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da shawara, ya ce fadfar bi dhati dini taribat yadaka. Ka auri wannan ma'abociyar addini ɗin, ka zaɓi mai addini ne, da wannan ne za ka ɗauki alkhairi ka kai cikin gidanka. Ashe duk waɗancan abubuwan idan sun samu su su kaɗai zalla ba a izina da su, ana izina ne da me? Addini a karo na farko. Idan wannan sun karu a kai, to ya zamo nurun ala nur. Ashe kenan tun a farko, tun a ginin zaɓen abokin zama ake zaɓen wanda ya kamata a ce an gina wannan rayuwa mai kyawu tare da shi. Abu na biyu shine yaya aka gudanar da neman auren. Shin an gudanar da neman aure tsaftatacce? An yi soyayya mai tsafta wadda take ta addini, wadda take cike da kunya da kamewa? Ko kuwa an yi soyayya ta rashin kunya, ta zamananci, ta duniyanci, irin yanzu yadda 'yan mata da samari suka ɓata da dama a wannan ɓangare? Ana soyayya, komai za a iya tattaunawa, kowace magana za a iya yi, duk abin da ya kama za a faɗa. Ina ake sa labarin idan an yi aure za a samu amintuwa da juna? Ina ake sa labarin cewa an gama wannan sabon za a yi aure a samu rayuwa mai daɗi? Ba zai yiwu ba. Da haka dole a gudanar da rayuwar aure wadda take neman aure wanda yake mai tsafta. Abu na uku shine gudanar da shi karan kansa bikin auren. Ya aka gudanar da shi? An yi shi bisa koyarwar addini, ko ko an yi shi bisa sharholiya da zamananci da son burge mutane da abin da ya zamanto kowa gama gari, ruwan dare, kowa yana yi? Wance ta yi bikinta a hall kaza, ni ma zan je event center kaza in yi. Wacce ta ɗauko mawaƙi kaza, ni kuma zan ɗauko mawaƙi kaza. Wacce ta yi anko kala kaza, ni ma bari mu kala kaza. Wance sun yi biki event kaza, ni ma bari mu yi event guda kaza. Irin wannan ne, ko kuma kin yi ƙoƙari kin kamanta gwargwadon hali a gurin aurar da yake, ko a gurin auren da ɗanki, ko kuma a gurin ku karan kanku, me za ku shirya a matsayinku na amarya da ango a gurin gudanar da bikinku tsakaninku da abokanku ko ƙawayenku? Ya ku gudanar da wannan biki naku? Shin kun ɗora shi akan gwadabe na addini, ko kuma kun sa shi akan akasin haka? Sannan kuma kacokan idan an zo zamantakewar auren. Duka waɗannan ɓangarorin lallai suna da muhimmanci ɗan adam ya san menene umarnin addini akan waɗannan matakai da yake kai domin ya bi, saboda ya dace da samun farin ciki a rayuwar duniya da lahira. Sa'ilin da idan ya zamanto akasin haka ne, to rayuwar za ta yi kunci, ki kasa gane kanshi, ya kasa gane kanki, ki ta wayyo, ni da ba haka yake min ba, in muna waya kaza yake cewa, in muna waya kaza yake min, sanda muna soya zai siyo min kaza, zai lallaba ni, zai kaza, amma an yi aure an koma jin haushin juna. Shi ma ya dinga ganin ni ban tsammace ta haka ba, ni kaza, ni kaza, ni kaza. Saboda me? An juya wa ambaton Allah baya, an juya wa shiryarsa baya. Allah madaukakin sarki ya ce, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Alƙawarin Allah kuma ba zai tashi haka nan ba. Idan ya zamanto kika juya wa ambaton Allah baya a neman aurenki, a soyayyarki, a gudanar da auratayyarki, to ba ki samu abin da ke so ba. Din da ke so kiga kin samu soyayyan nan, kiga an lallaba ki, ki zamo shalele a gurin miji, ba ki samu ba in ya zamanto kin juya wa me hukunce hukunce da addini ya tanadar a gurin gudanar da duk abin da ya shafi rayuwarki.
Ta iya yiwuwa wata ta iya cewa, to ai muna ganin waɗanda suna kamantawa akan abin da ya shafi bin addini sau da ƙafa, amma kuma sun samu jarabawa a gidan aure. Ba za mu yi miki inkari ba, domin ɗan adam ke abin da kike gani a zahiri baki san me yake ɓoye ba. Ta iya yiwuwa a baɗini an yi riko da wani sababi wanda ke baki sani ba, wanda ya haifar da wannan illa. Sannan ta iya yiwuwa kuma jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki da abin da yake zamantowa wani ibtila'i ne da za a tantance shin da gaske kike yi wannan niyya da kika yi take nemi aljanna a aure, da gaske kike yi, ko kuma akwai wata niyya ta daban, sai a jarabce ki da wani abu don a gwada ki. Amma galiban lokaci yakan zo da abun da muka aikata. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Abubuwan da muke aikatawa na laifuka na yau da gobe sukan zamanto dalili lallai da za mu samu rashin jin daɗi da rashin gane linzamin inda rayuwar mu ta sa gaba. Don haka dai abin da nake so in ce a wannan nukta shine, dole ne ma'aurata su sani cewa yana daga cikin turaku mafiya muhimmanci a cikin samun nutsuwa da aminci a rayuwar auratayyarsu shine zamanto sun bi shiriya da koyarwa ta addinin Musulunci a cikin dukkanin abin da yake ya shafi rayuwarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar a duniya ba sai da ya bar mana addini a fari tas, a haske, lailuha kanahariha, daren shi kamar rana yake, babu wani abu wanda yake shigewa duhu, la yazighu anha illa halik. Wanda duk kika ga ya karkace, to dama Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce shi da cewa ya kasance a cikin halaka ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyashe mu. Rayuwa ta auratayya kai ka ce wata bukka ce da aka zo aka samu aka dasa ta a cikin falalin daji, wuri da iska take kai kawo. Idan ba a kafa ta akan neman yardar Allah ba, in ba a kafa ta akan tsoron Allah da bin dokokinsa ba, to iska ƙanƙanuwa za ta iya zuwa ta zo ta yi gaba da wannan bukkar, sai dai a ga alamun cewa an taɓa yin wannan bukka a wannan gurin. Amma inda aka kafa wannan bukka da turaku masu ƙarfi, ya zamanto an mata foundation mai kyau, to sai ki ga iskar ta kai ta kawo, ta kai ta kawo, ta barta a nan. Ko da ko wannan bukka ta yi tangal-tangal, amma cikin ikon Allah sai ki ga ta tsaya kyam, saboda Allah Maɗaukakin Sarki shine mai tabbatarwar, kuma ya tabbatar da wannan bukka ta tsaya a yanda take. Kina so ki samu aminci a cikin rayuwar aurenki, ki samu soyayya da gurin mijinki, to lallai ne ki riko da shiriya ta addini a cikin dukkanin wani ɓangarori na rayuwarki domin ki samu ki dace. Abu na biyu wanda yake cikin hanyoyi da ma'aurata za su yi riko da su domin samun nutsuwa da junansu shine ku kyautata alaƙarku da Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da ƙauna a tsakaninku. Ku inganta alaƙarku da Allah Maɗaukakin Sarki, domin duk sanda ɗaya daga cikin ma'aurata ya zamanto ya nufaci Allah Maɗaukakin Sarki a cikin rayuwarsa, ya yadda da Allah, ya tsarkake ibadarsa, ya inganta alaƙarsa da Allah ta hanyar yin ibadu waɗanda suke ingantattu daga koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai hankalinsa ya kwanta, sai ya samu nutsuwa, sai ya samu aminci, kuma sai Allah ya isar masa, ya iyar masa akan abubuwan da ya sa a gaba na manufofi na rayuwa. Wani lokacin ma ba tare da wata wahala da za a yi lissafi da ita ba, sai ki ga Allah ya kawo miki al'amura cikin sauƙi. Matsaloli da ƙalubale da ake fuskanta a gidan aure, sai ki ga kina ta wuce su cikin sauƙi, cikin sauƙi, cikin sauƙi, saboda kin yi riko da hanyar Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki shine yake sanya soyayya a cikin zukatan bayi. Duk yanda kika kai da ki cusa kanki, ki sani cewa duk abin da zaki riko da shi yakan zamanto sababi ne, amma ba shine asali ba. Ba shine asali ba. Asali shine Allah Maɗaukakin Sarki shine mai jujjuya zukata yanda ya ga dama. Da haka in kika kyautata alaƙarki da Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya samar miki da abin da kike fata, kike buri na alkhairi a cikin zamantakewa ta auratayyarki. Sa'ilin da in kika zamce zaɓen Allah shine ɗabi'arki, shine daidanaki, baki damu ba ki keta iyakokin Ubangiji, baki damu da ki kyautata alaƙarki da Allah ba, baki damu da ki salloli akan lokaci ba, baki damu da ki ayyuka na nafila da kaza da kaza da zaki inganta alaƙarki da Allah ba, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya baki da dabara ki, sai ki kasa gane kan mijin. Ki ta yi, ki ta yi kamar ba gobe, ki kasa ganewa. Ki girki ba za ki burge ba, ki karya ɗan kwali ba za ki burge ba, ki lalle ba za a ce ma an gani ba. Duk abin da zaki a kasa ganin tasirin sa, ki ta jin kuncin zuci saboda kin bar mai bayarwa. Duk wanda ya riƙe Allah Maɗaukakin Sarki, Allah baya taɓar da shi. Wanda daga cikin magabata yake cewa, ina gane tasirin mummunan aiki idan na yi shi ne Idan na gani dabba ta ta tubure min, ta bijire min, ta ƙi min abin da ya kamata, ya ce sai in dawo in yi wa kaina lissafi, in ce akwai abin da ni Allah ya jarabce ni da haka. Dabba da yake hawa ko take masa wata hidima, to ina ga mace? Ashe mukan samu tasiri na saɓon da za mu yi wa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayi zuwa ga Allah ya jarabce mu a cikin wasu abubuwa da suke da alaƙa da mu masu muhimmanci a cikin rayuwarmu. Da haka duk sanda ya zamanto ma'aurata suna masu ƙanƙai da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki, suna masu biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki, suna masu bin umarnin Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da su, ya sanya nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zamantakewarsu, domin shi ne mai ƙulla zukatan. Wannan sutura da zaki saka, kayan ado da ƙyale-ƙyale, girki da waye, duk abubuwan da zaki sababi ne, amma tasirin baya samuwa sai da ikon Allah. Maga yanda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya ma wa manzansa da ya masa ni'ima da sahabbai waɗanda suka kewaye shi, suka yi mai ko mu mutu ko a yi rai da ake cewa ko a Hausa, suka zamanto katanga ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk wani abu da zai tunkaro shi na cutarwa. Suka zamanto masu tsayawa da shi akan duk abin da ya sa a gaba na da'awarsa, na ya zai iya tunkari wannan abu, musamman a farkon al'amari na addini da ya zo a farko yake fuskantar barazana daga 'yan uwa da dangi da makusanta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, sai ya ce wa allafa baina qulubihim. Allah sai ya sanya ƙauna cikin ni'imar da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sanya ƙauna tsakanin sahabbai, suka zamanto masu ƙaunar juna, masu jin ƙan juna, masu sadaukarwa da juna. Kai in ba tsantsar ƙauna ba, ya za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu mutumin Madina wanda yake da matansa da dukiyarsa da rumfarsa a kasuwa da shagonsa da kazanshi da gonarsa, ya ce mishi zo raba naka biyu, ba na rabi, saki mata kaɗai na ya aura, kuma a yi a zauna lafiya? In ba Allah Maɗaukakin Sarki ba da ya haɗa wannan alaƙar, wa zai yi? Kina kallo yanzu namiji ne zai saki mace, wani da ya sani ya aura, watakila an fara gaba kenan sai baba ta gani. Mace ce ƙawarta ko wata wadda ta sani za ta auri mijinta, sai inda hali ya ƙare, gaba tsakanin ba ma wai ita da ita ba, da dangi da dangi ma an kafa kenan. Amma a can wa allafa baina qulubihim, Allah ne ya alakanta ƙauna tsakaninsu da juna, ya sanya zukatansu suka nutsu da juna, suka ƙaunaci juna. Ashe Allah ne mai yi, Allah ne mai sanya nutsuwar a zukatan, Allah ne mai sanya ƙauna a zukatar. To in kika bi Allah Maɗaukakin Sarki, kika inganta alaƙarki da Allah Maɗaukakin Sarki, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya miki wannan tagomashi da kike fata, ko in ce kowane ma'auraci yake ganin yana fatan a ce ya samu tsakaninsa da abokin zamansa. Don haka dai abin da nake so in ce, ma'aurata, lallai mu san cewa mu sanya alaƙar mu da Allah Maɗaukakin Sarki ta zamanto mai ƙarfi, alaƙa wadda ba ta kuka na cewa a sadar da zumuncinta, da kanmu muke kullum cikin jaddada zumunci, alaƙa wadda kullum muke cikin tattaunawa da neman lallai a yi ƙoƙari a inganta ta. To lallai za mu ga asarin wannan, za mu ga tasirin wannan a cikin rayuwarmu ta auratayya, ko a kusa ko a nesa. Mu nema daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki, mu kai kukanmu izuwa gare shi, mu koma izuwa gare shi akan duk abin da ya dame mu ko ya sako mu gaba a cikin ƙalubale da aka iya fuskanta a cikin rayuwa ta auratayya. Ku kalla Annabi Zakariya alaihi salam da Allah Maɗaukakin Sarki ya matarsa. Malamai suka ce a nan shiryarwa ta ɓangarori guda biyu, ta zamanto nagartacciyar mace mai kyautata wa miji, sannan kuma ta zamanto an inganta lafiyarta da za ta iya ɗaukan ɗawainiya ta juna biyu kuma ta jure wahalhalu na haihuwa da renon ɗa. Abu ɗaya ya roƙa, ya ƙanƙan da kai a gurin Allah, amma Allah sai Allah ya bashi abubuwan da suke da alaƙa da ingancin wannan abin da ya roƙa. Ashe in muka koma zuwa ga Allah a cikin dukkanin abin da muka sa a gaba, za mu samu tasiri akan abubuwa da dama waɗanda suke suna da alaƙa da cikin rayuwarmu baki ɗaya da ingancinta, musamman abin da ya shafi rayuwa ta auratayya. Wa aslahna lahu zawjahu, sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Ku ga duk tasirin wannan addu'a, suka zamanto masu rigegeniya akan abin da ya shafi neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, aikata alkhairi. Gaba ɗaya sai wannan a'ilar ta zamanto ta ƙara inganci sakamakon inganta alaƙar da suka yi da Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka in kina so ki samu soyayyar mijinki, kina so ki mijinki ya zamanto ya samu nutsuwa da ke, ki roƙa a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ki riƙo da sababi. Amma kar ki riƙo da sababi ki manta da nema a gurin Allah.
Kar ki riko da sababi ki ga kawai ai wannan ya ishe ki. A'a, Allah ne yake sa sababin yayi tasiri. Da haka ki nema a gurinsa, ki raba dare kina addu'a, ki kirdadan dukkanin wasu lokuta na addu'a da za ki nemi agaji a gurin Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimake ki akan zamantakewarki da mijinki, ya sanya soyayyarki a cikin zuciyar shi ki. Sannan shi ma kuma daga ɓangaren sai wannan, domin duk inda rayuwar aure ta zamanto babu wannan ƙauna da jin ƙai da tausayi a tsakani, to lallai wannan rayuwar aure za ta zamanto busasshiya ne, ba a jin daɗin zama a ciki. Kowanne daga cikin ma'auratan zai gundura da kowa, kawai ana zaman da wasa suke cewa wai menene zaman doya da manja, kawai ba yanda aka iya. Shi yana zaune da ita ba in sallame ta rasa ya zan yi da 'ya'ya, ita ma tana ganin kan tafi in bar 'ya'yana, kawai zaman haƙuri nake, zaman dole. Addini ba haka yake so ba. Abinda addini yake so, a rayu rayuwa cikin kwanciyar hankali da jin ƙan juna. Abu na uku, ku yi ƙoƙari ku ribaci ko ku rimbato ƙaunar junanku a gurin abokan zamantakewar aurenku da zamanto musu sutura ta haƙiƙa. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Mata sutura ne ga mazajensu kamar yadda mazajen sutura ne ga mata. Me sutura? Abinda za ka yi riko da shi domin ya zamanto ya kare wani aibu da baka so ya bayyana a gurin mutane, shine sutura a takaitacciyar ma'ana. Duk abin da za ki riko da shi ya zamanto in kin yi amfani da shi kina da wani aibu, kina da wani abu da ba kya so ya bayyana, za ki kare kada mutane su ga wannan abin domin kar ki kunyata, kar ki ji babu daɗi, kar wanda ya gani ya ji babu daɗi, kar ya zamanto kin shiga cikin fallasa. Wannan shine sutura. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da wannan jumla takaitacciya a ɓangaren kalmomi amma mai faɗin ma'ana: "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Mata sutura ne ga mazajensu, maza kuma sutura ne ga matayensu. Ta yaya ma'aurata za su zamanto wa junansu sutura? Malamai sun yi maganganu daban-daban akan wannan ɓangare na abin da ya shafi sutura da take Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗatta akan abin da ya shafi wannan zamantakewa ɗin ta auratayya. Mu koma a karo na farko mu gani ma'anar sutura da kuma aikin da take yi. Mun ce sutura mutum abin da zai saka domin ya kare wani aibu wanda yake yana a jikinsa, ko kuma wani abu wanda yake baya so ya bayyana ga mutane, wanda in sun gani watakila zai iya zamantowa abu ne da zai kunyata shi ko zai tozarta a gurin mutane. Da haka sutura kamar wani adireshi ne a gurin mutum wanda yake zamantowa shine abu na farko da ake fara wa mutum hukunci da shi in an kalle shi a karo na farko. Shi yasa duk ɗan adam ɗin da ya san kansa yake ba da kulawa akan tufafi da suturar da zai sanya a jikinsa. Zai kula da ita, zai yi tattalinta, zai alkinta ta, kar ma dai a ce zai je gurin waɗanda yake ganin yana jin kunyarsu. Zai yi ƙoƙari ya inganta suturar shi domin idan an gan shi, a gan shi a yanayi wanda yake na kamala. Mutum idan yana da sutura wadda take mai tsada, mai daraja, kaffa kaffa yake yi da ita kada wani abu ya same ta. Kuma idan wannan sutura ta samu wani abu wanda yake na damuwa, ko ta farke, ko ta yage, ko kusa ta ja, cewa kike yi shikenan na gaji da kayan nan, barin je in yar abola, na daina, kawai ba na son kayan nan. Ƙoƙari kike ki yi ƙoƙarin ki gyara wannan aibu ɗin, ki alkinta, ki ci gaba da morar kayan ki. To haka ake so mace ta zamanto a gurin mijinta, kuma miji ya zamo a gurin matarsa. Mu yi ƙoƙari ta fiskoki daban-daban ya zamanto lallai mun zamanto wa matayenmu ko mazajenmu sutura ga junanmu. Ba wani wanda zai rufe asirin mace kamar mijinta, kamar yadda ba wani wanda zai rufe asirin miji irin matarsa. Saboda ƙarfin alaƙa da faɗinta da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya, idan ba a samu wannan sifa ta sutura a tsakani ba, to an samu damuwa mai girman gaske. Shi yasa malamai suka ce suturan nan da ma'aurata za su zamanto wa junansu zai iya zamantowa ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko shine ya zamanto mace ta zamanto wa mijinta sutura, ko miji ya zamanto wa matar shi sutura na abin da yake bukatuwa ga shi a ɗabi'a ta ɗan adamtaka. Kada ki zama lusaran mace, ba za ki suturce mijinki daga faɗawa zuwa haram ba. Kada ka zamanto namiji wanda bai damu da damuwan matarsa a wannan ɓangare ba, ba zai iya kare ta ba, zai iya zamantowa ya bata hasana zuwa ga kwaɗayi da abin da yake na waje ba. Wannan sutura ce mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa ta auratayya. Kamar yadda ta ɓangare biyu, sutura mukan sa ta wani lokaci domin ta kare mu daga abin da zai iya cutar da mu. Rana da za ta iya dukanki, watakila in babu sutura a jikinki kika fita rana ta dake ki, fatar ki za ta jeme ta koɗe.
Ta iya yiwuwa ana sanyi, idan baki sa sutura ba, ba za ya zamanto kin samu ɗumi da fatar ki take buƙata da jikinki da zaki samu nutsuwa ba. Da duk wani abu wanda yake na cutarwa, ƙura ce, menene, kikan sa sutura saboda wannan. To ya zamanto mace ko ma'aurata su zamanto ma wa junansu, sun ba wa junansu sutura na abin da ya shafi sirrin rayuwar aure. Me ya faru na daɗi, me ya faru na akasin daɗi, me ya faru na damuwa, me ya faru na kaza, ya zamanto mun ba ma wa juna sutura. Ba komai ake fidda shi a gidan aure ba, ba komai ake ba da labari ba. Abinda kuma aka shiga matsin ana neman mafita kuma ba kowa ne abokin shawara ba. Sai an nemi wanda ya kamata, wanda ya dace, wanda aka san amintacce ne, wanda zai ba da shawari akan abin da ya kamata, mai fahimta ta addini da rayuwa, wanda kuma yake da ƙauna a gare ki, wanda zai ɗora ki akan tafarki na daidai. Hassada ko ƙyashi ko ƙiyayya ba za ta sa a ɗora ki a mummunar shawara ba. To da dama a nan aka kubce. Kar ma dai mu mata mu ji labari, domin tsakani da Allah ɗabi'an mu ta yawan magana wani lokaci ita take bayuwa zuwa ga mukan kasa riƙe sirri na gidan aure. In ba kya riƙe sirrin gidan aure, to baki cika sutura a gurin mijinki ba. Ya zamanto mace ce ke mai amana, yana nan baya nan zaki kare mishi komai na abin da ya shafi cikin gidan shi, mumtalakat ɗin shi, ƴaƴansa, wanda zai shigo da wanda zai fita, zaki kare mai mutuncin gidan shi. Wannan shi ma sutura ne. Ki zamanto mai ɓoye aibukansa, yanda ba za ki fito ki bayyana aibinsa na halitta wanda yake a ɓoye ba, ba wanda ya san da shi sai ke. Kar ki fito ki riƙa bayyana munanan halayensa, matuƙar ba kina da lalura ba ne ba na neman mafita ko wata maslaha da kike so ki cimma akan haka. Wallahi wasu matan sun ɗauka ba da labarin miji da illoli da damuwoyi da ake ciki a gidan aure kamar wani abu ne na pleasure. Da ta zauna ta fara ba da labari, ai ni mijina kaza, ai halinsa kaza, ai waye, ai waye, ai waye. Wannan babu sutura a ciki. Da haka abin da ake so ma'aurata su zamanto cewa sun ba ma junansu sutura ta dukka waɗannan fuskokin. Idan namiji ya fahimci cewa matar shi sutura ce a gare shi ta haƙiƙa, ta kare sirrin mu'amalar shi da ita ta auratayya, ta kare sirrin zamantakewar gidansu, to wallahi ko da ya fahimta ko bai fahimta ba, akwai wani kallo na girmamawa da zai iya samu a cikin zuciyar shi yana yi mata. Kamar yadda ita ma ɗin a ɓangaren ta haka ne. Da haka kina so ki samu soyayya a gurin mijinki, ki samu samun nasara a gurin mijinki, ki samu guri a zuciyar shi, ki babakere, to ki zamanto mata mai sirri wadda za ta zamanto mijinta sutura wadda take ta haƙiƙa. Sutura dai, sutura dai abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma hanya ce ita ma mai muhimmanci domin samun ƙauna da kwanciyar hankali a cikin zamantakewa ta aure. Abu na huɗu shine mu yi ƙoƙari a matsayin ma'aurata, kowane ɓangare ya riƙa ƙoƙarin sauke abin da yake kansa na wajibi, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam kamar yadda muka faɗa jinsi biyu, wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, ɓangare guda biyu, kowanne an samar masa da ɗabi'unsa da halayensa da abubuwan da zai iya jura da wanda ba zai iya jura ba, da nauye-nauyen da suke kansa, da abubuwan da aka ɗora masa na wajibai, da abubuwan da zai yi na mustahabbai, wanda yake ya dace da halittarsa da ɗabi'arsa. Shi yasa addinin Musulunci ba wani abu wanda za ki gani a cikin shi wai ki riƙa raba ɗaya biyu, ka da ma ba kaza ba da kaza ne, ina ma namiji aka sa kaza, da kin ji kin fara jin wannan ki isti'aza. Domin Allah Maɗaukakin Sarki shi ya halicce mu, ya fi mu sanin kawunan mu, duk abin da ya shar'anta ya dace da mu. Mun ga hikimar hakan ko ba mu gani ba, mun fahimci hikimar ko ba mu fahimta ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya namiji a matsayin shine jagora, shine mai jan ragama, shine mai cewa ga yadda za a yi, igiyar aure a hannunsa take. Sai ya ɗora masa nauye-nauyen da suka dace da shi da wannan matsayin da yake kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mace mai rauni wanda ita ce take ƙasa, ita ce mai zama a cikin gida, ya ɗora mata nauye-nauyen da suka dace da ita. Mace tana samun daraja ne gwargwadon yadda ta sauke wannan nauye-nauye. Mace a matsayin wadda ake aure tana jin tana ƙaunan namiji wanda yake mai sauke wajiban da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mashi nata da na 'ya'yan da za ta haifa a kan shi. Ya zamanto namiji ne wanda yake mai ciyarwa a cikin gidansa ba tare da rowa ko ƙanƙamo ko ƙeta ko mugunta ba. Abin da ya samo zai biya bukatun iyali na abin da za a ci, abin da za a sha, abin da za a sa a matsayin sutura. Namiji yana ƙoƙarin ya sauke wannan. Wannan kowace mace tana mafarkin irin wannan namijin. Mace tana mafarkin ta samu namiji kuma tana ƙaunar shi idan ta same shi, namijin da yake zamantowa ya kare musu dukkanin wani bukatu da suke buƙata gwargwadon hali a cikin gida. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, in mai dama ne ya yalwata, wanda kuma yake da shi Shi ma ya yi ƙoƙarin ya yi abin da yake da shi ba tare da rowa ba, ba tare da almubazzaranci ba, wanda kuma ba yi da shi ya ƙoƙari ya shi ma gwargwadon hali. Da haka mace duk inda take tana so ta ga namiji, kuma tana ƙaunar namiji mai irin wannan. Mace tana so ta ga ta samu namiji wanda ya yarda da cewa Allah ya ɗora wani nauyi a kan shi na cewa ya yi ƙoƙari ya kare mata buƙatar ta ta ɗan adamtaka. Ba wanda ya ɗauke ta a matsayin kawai abokiyar more rayuwa ba, sanda shi tashi buƙatar ta zo zai neme ta. Tana so ta ga namiji wanda yake ya damu da damuwarta, ya damu da bukatarta, ya damu ya kalli da me take ciki, me take buƙata, yaushe take buƙata, me take so a yi mata, me ba ta. Mace tana son irin wannan namiji. Mace tana son namiji ya zamanto mata madogara. Mace da za su ja ragamar mata saboda falala da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na sashi akan sashi. Wannan ganin damarsa ce, isarsa ce, kuma la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Haka Allah ya tsara. Amma wannan kadai baya tabbatar da wannan abun ya zamanto mace ta yarda da shi, ta sanya shi a aiki, sai an cike ayar wa bima anfaqu min amwalihim. Namiji in yana so ya isa a gidansa, to ya tsare buƙatar gidansa, ya zamanto namiji na gaske. To wallahi tilqa'iyan mace za ta bi shi in dai ba kangararriya bace ba dama can tun asali. Da haka idan namiji yana so ya samu soyayyar matarsa, ya mallake ta, ya samu ikonta da jan ragamarta, fa kullaha rajulan takun laka unsa. Ka zamanto mata namiji na gaske, to sai ta zamanto maka ita ma mace ta gaske. Kamar yadda a ɓangaren mace, ki sani cewa a matsayinki na mata aure, duk inda namiji yake a duniya, ko wane ne shi, yana son mace wadda take ta san akwai haƙoƙin da addini ya ɗora a kanta. Za ta yi biyayya, za ta yi ƙanƙan da kai, za a ce ta yi ta yi, za a ce ta bari ta bari, matuƙar ba a cikin sabon Allah aka yi mata umarni ba. Mace ce wadda ta yadda cewa miji yana a gabanta, kuma tana da wani hakki da yake nashi a kanta na ta riƙe mai amanarsa da mutuncinsa, ta kula da gidansa, ta kula da 'ya'yansa, ta tsara mai rayuwar cikin gidansa daki-daki. Idan ya dawo ba zai ɗauko wahalar waje kuma ya dawo ya zo yana taya ta aikin ta a cikin gida ba. Namiji yana so ya ga mace wadda take ta san me role ɗinta a cikin gida a matsayinta na mace. Namiji yana son mace wadda ta yadda cewa ita mace ce a kowane ɓangare na rayuwa. A cikin ayyukanta ta yadda mace ce, ta yadda a ƙasa take, mai bi ce, ba mai buɗe ido ba ce ba 'yar zamani, mai cewa kaman kankara in maka na ice, mai cewa da ka ce kula zan ce cas. Duk inda namiji yake bai son irin wannan matar. Namiji yana son matar da ta yadda cewa ita mace ce, ciko ce a rayuwarsa, mai ɗebe masa kewa, mai sanya mashi farin ciki da kwanciyar hankali. Namiji yana buƙatar ya ga mace wadda take tana amfani da dukkanin wani sinadari na rauninta da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata domin shi ta yaƙe shi, saboda wannan ne makamanta. Wannan rauni da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ki da shi, kar ki ɗauka tawaya ce. Inda ke zamo mai ƙarfi irin shi, zaman ba zai yiwu ba. Dole ɗin nan in kika yadda ke mace ce, kika yi rauni, kika nuna gazawarki, kika nuna kasawarki, kika nuna cewa shi ne jagora, shi da wannan kuma sai ki samu galaba akan shi, saboda wannan shi ne makaminki. Mace a gurin namiji yana buƙatar lallai ya zamanto ya same ta da cewa ita ce wannan wata maɓuɓɓuga ce ta aminci na, wata maɓuɓɓuga ce ta samun kwanciyar hankali na, wata maɓuɓɓuga ce wadda za ta zamanto min madogara ko majingina akan abubuwa da dama na rayuwa. Mace tana taka rawa a rayuwar namiji in ta san me take yi a kowane irin role da kuke ganin mace tana iya zamantowa ta alaƙa a tsakaninta da namiji. Wata rana mace sai ta zamanto wa namiji kamar uwa, saboda za ta iya taka gudunmuwar da uwa za ta taka. Wata rana sai mace ta zamanto kamar 'yar uwa, saboda za ta yi mai abin da 'yar uwarsa mace za ta yi masa. Wata rana sai ta zamanto abokiyar hira wadda za ta ɗebe mai kewa, ta sanya shi farin ciki. Wata rana kuma a wani yanayin sai ta zamo ta amsa sunan mata, duk ta ajiye waɗancan matsayin a gefe, ta fito mai a matsayin mace wadda take mai ɗebe mai kewa da biya mishi bukatunsa na ɗan adamtaka. Macen da ta gane ita ce wadda ta yadda kowane irin wannan matakai da rawa za ta iya takawa a cikin zamantakewar aure, wallahi suna cikin mata da suke samun nasara a cikin zamantakewar aure. Da haka, kuni lahu unsa yakun laki rajula. Ki zamanto mai mace da gaske, to ina tabbatar miki zai zamanto miki namiji na gaske, ɗan halak mai jan ragamar rayuwarki. Gaba ta ƙarshe, wanda ita ce ta biyar saboda yanayi na lokaci, cikin hanyoyi da ma'aurata za su mallaki junansu su samu aminci a cikin zamantakewarsu, shine mu gane cewa duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar, to lallai wannan abu yana da iyaka da ƙa'idoji da kuma hikimomi da suke a cikin wannan abun.
Kuma kamar yadda muka faɗa, halittar Allah Maɗaukakin Sarki ta mace da namiji ta riga da ta sha bamban ta fuskoki daban-daban. Wanda ya gane kuma yake samun ribar rayuwa shine wanda ya yadda da wannan bambance-bambance da yake tsakanin jinsi guda biyu. Walaisa zakaru kal untha, namiji kwata-kwata ba irin mace ba ne, kamar yadda mace ma me ba irin ta namiji bace ba, a ɓangaren halitta, a ɓangaren hali, a ɓangaren ƙarfi, a duk wani ɓangare da kike ganin zaki kalla na rayuwa, mace bata zamanto irin namiji ba, kuma cikin hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya haka. Da haka idan ya zamanto ma'aurata sun fahimci bambance-bambancen da yake a tsakaninsu na halitta, a matsayin ita mace ce, shi namiji ne, to za a zauna lafiya. Domin kowa zai fahimci bukatun da ɗan uwansa yake da shi sun sha bamban da nashi. Ɗabi'un ɗan uwana abokin zamantakewa ta ya sha bamban da nawa, halayen ya sha bamban. Me za a yi a faranta wa juna? Duk da akwai nuqat ɗin ko wasu wurare da akan zamanto an haɗu a wani abu, amma yakan zamantowa an sha bamban a wasu ɓangaren. Da haka in kina so ki ci ribar zamantakewar ki ta aure, in kana so ka ci ribar zamantakewar aure da matarka, dole ka fahimci menene emotional needs nata, buƙata na musamman, abubuwa da suke masu taɓa zuciya gare ta. Kamar yadda ita ma dole ta san me abin da namiji yake so, me in an yi ake taɓa zuciyar shi, a samu a buɗe makullin zuciyar nan a shige a zauna daren, menene shi. Kar ki ɗauka kawai wai daga kin gano wata tana yin wani abu a wani guri, ke ma za ki zo ki irin abin waya, copy and paste. A'a, ki tsaya ki karanci mijinki. Amma akwai wasu abubuwa wanda maza da dama sun haɗu a kai cikin abubuwa da masana halayyar ɗan adam sukan faɗa, kuma a fiskoki daban-daban addini ya tabbatar da haka. Namiji yana son mace wadda tasiqu fihi, ta yadda ta aminta da shi, ta yadda cewa lallai wannan zai iya, kuma lallai yana iyawa ɗin, kuma wadda za ta ƙarfafe shi akan abin da ya sa a gaba da kalmominta da ayyukanta, wadda duk sanda ya ɗauko wani al'amari ko nauye-nauye na rayuwa za ta zamanto mishi kamar wata caja ce da ake sakawa a jikin waya. Ita ce za ta ringa iza shi, tana ƙarfafa shi, tana ingiza shi har ya kai ga inda yake so ya kai. Amma duk ran da namiji ya rasa irin wannan macen a gida, ko da kuna ganin yana cin nasara, to za a kaddara cewa inda ya samu irin ta, nasarar da zai samu tafi wannan. Da haka ana buƙatar mace ta zamanto mai ƙarfafa wa mijinta gwiwa akan abubuwan da ya sa a gaba na rayuwa. Ya shafe shi ne shi karan kansa, ko kuma ya shafi ci gaban rayuwarsu gabaki ɗaya da ita da ahalinta. Wani nauyi ne aka ɗora mishi na al'umma, ko wata amana ce aka bashi. Shi yasa mata a tarihi ba zai gushe ba ana binciko mana irin gudunmowar da matan manyan mutane suka ba mazajensu gurin gyara akalar al'umma ko gurin akasin haka. Duk wanda ake so a ci nasara akan shi, to akan biyo ta ɓangaren matarsa ne domin a isar da wannan saƙo, saboda ita ce take da makaman da za ta isar da wannan saƙon cikin sauƙi. Da haka abin da nake so in ce shine mace ta zamanto wadda take tana ba ma wa mijinta ƙwarin gwiwa da kalmominta da ayyukanta. Ai tun da kai ne, ai insha Allah na san zaka gama. Ai duk ya shigo gida, kin ga abin da aka dora min aikin nan yayi, a haba dai, sai dai in ba kai din ba, ai na san ka nawan da ka fara an wuce wurin. Wallahi kawai sai ki ga ya zabura da wannan kalmar ta sa shi ya ji ƙwarin gwiwar zai yi aikin. Ka gaji? Ai ni ma dai wallahi dama na ga aikin nan nace da ƙyar zaka iya, duk sun jibga maka au. Shikenan sai ki rage mishi ma'anawiyar shi. Haka ne ko ba haka ba? Amma da ɗan kalmomin nan kika ɗan zuzzuga shi, kika ɗan babbashi ƙwarin gwiwa, sai ya ji ya dawo cikin hayyacinsa, ya zamanto ya ƙarfafa akan wannan abin. Da Allah mu dubi misali mu gani wanda duk mun san shi, ba zan tsawaita a gurin ba da labarin shi ba. Tun muna islamiyya mun san farkon wahayi da Allah maɗaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya shiga cikin halin tashin hankali, ya shiga cikin damuwa. Ina wannan bakon al'amari wanda yake bai san shi ba, bai taɓa jin labarinsa ba, ya faru da shi. A garin Makka yake, ɗan dangi ne gaba da baya da masoya da abokanai da kowa, amma da ya fito da kogon Hira, gurin waye tafi? Da Allah ku ɗan gaya mu, gurin waye ji? Nana Khadija. Yana zuwa bata ce wayyo Allah mun shiga uku, wannan matsala, wannan al'amari, ba ta yi ba. Da ta saurari me damuwar shi, ta ce kalla, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Me manzo Allah ya samu? Ƙwarin gwiwa. Shi sa ta zamanto mishi wani masdar na kuwa shi a farkon da'awa. Yana cikin ni'imomin da Allah ya mishi shine da ya azurta shi da wannan mace mai hikima zakakura. In ya shiga damuwa, aka haɗa mai zafi a waje, mushrikai suka yi mai, aka yi mai, aka dai, sai ya dawo gida, sai ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Da haka abin da nake so in ce da ke shine ki yi ƙoƙari ki zamanto wa mijinki masdar ta thiqa. Abu na biyu, ya zamanto kin ba ma wa mijinki taqabbul. Ina kallon lokaci na, malama, minti na 47. Ina kallo, na san saura na minti 3. Abu na min wa iyyakum. Abu na biyu, ya zamanto mace ta zamanto mai taqabbul ce ga mijinta, ma'ana ya zamanto ki yadda da cewa kin anshe shi akan yanayin da yake kai. Ki yadda da abin da zai zo miki da shi na tsare-tsare. In kina da wani sha'aninki ko wani shawararki ko wani kaza ɗinki, ki amfani da dabara ki ta mace, amma kar ki zamanto duk abin da miji ya zo da ke sai ya kawo miki na bayani sai kin ci karo da shi, sai kin nuna mai bai iya ba, sai kin nuna kullum ke kenan ke da miji kamar jam'iyyar siyasa. Ya zo da nashi kin ce ba haka ba, ta zo da nata ya ce ba haka ba, ya za gida ya zauna lafiya? Dole kowa ya ji cewa yana jin haushin kowa. Namiji yana so ya ga mace tana yadda da abin da ya zo mata da shi. A to shikenan, alhamdulillah, ki karɓe shi a ɗabi'unsa da halayensa. Abin da bai miki ba, ki bi dabara da hila kuma ki kai kuka gurin Allah. Amma in kin zamanto kullum mai naƙadi, mai naƙadi, wallahi zaki fice a ransa. Abu na gaba da namiji yake buƙata a gurin abubuwa na ɓangaren abin da ya shafi atifa, namiji yana son mace wacce take girmama shi. Bi tabi'a maza suna so a ba su girma. Ku tambayi masu 'ya'ya maza da mata, in Allah ya hore miki mata a farko kika zo kika haifi namiji a na huɗu ko na biyar, sai kin gani in ya taso yana kallon yarsa a haka kuma yana so ta girmama shi automatically, saboda haka ɗabi'ar take. Yana so a ce shine zai ce, "Kin gani mama, yaya ce fa ta min kaza," kuma ana yaya kuma ana cewa ta yi, kuma wai ba a yadda ta yin ba, kuma wai ana ganin za a ɗauki mataki, saboda shi namiji ne bai son raini. Namiji yana son mace ta girmama shi. Shi yasa sanin wannan ɗabi'a ɗin da Allah maɗaukakin sarki ya sai aka sanya cewa mu musu biyayya ɗin, mu musu girmamawa, saboda suna buƙatar wannan. Namiji yana so ya ga ya burge matar shi abin da yake yi na rayuwar shi na yau da gobe. In yayi wani abin kirki, yayi wani injazi, ya samu wata nasara, ya samu wani, ya kai ga wani gaci, ko kowa zai yabe shi a waje, in kin dawo gida ke naki na musamman ne, kuma da wannan zai ji cewa abin da yi na gaske ne. Amma in ya burge mutane ya dawo gida bai burge ba, ba zai zamanto wanda ake buƙatar cewa ya samu ba. Namiji yana son mace mai ƙarfafa shi akan abubuwa da ya sa a gaba, abubuwan alkhairi, abubuwa na ci gaba na rayuwa. Ki zamanto mai ƙarfafa shi ce da dukkanin damar da kike da ita. Wannan abin da ya shafi wannan ɓangare kenan na namiji. Ita kuma abin da ya shafi mace, lallai magidanci ya sani cewa zai iya samun mallakar matarsa da abubuwa kamar haka a gurguje saboda yanayi na lokaci ɗin. Lallai ya zamanto mai tausasawa ga mace, mai lallaba ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Rifqan bil qawarir, wai da ka ya Anjasha, rifqan bil qawarir." Tafiya ake da mata akan dabbobi na tafiya, amma ya ce abi mata a sabata. Mace tana so ta ga namiji yana ƙaunarta kuma ya nuna soyayyarta a bayyane, ba wanda yake ƙoƙarin ni da ke sai a ɗaki, ke ce a nan ɗina a waje, kuma ya banza da ke kamar bai san ki ba, ya kaza. Mace ba ta son irin wannan namijin tsakani da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi an cewa ka fi so, kai tsaye cewa Aisha. Ba wani haufi, ba wani abu, ita nake so, ita na fi so a cikin mutane, kai tsaye ya bayyana. Mace tana son irin wannan namijin da ya yadda yana son ta kuma zai bayyana soyayyarta a magance da aikace. Nana Khadija radiyallahu anha ta yi wafati ta bar duniya, manzon Allah yana mu'ahadar ƙaunarta, yana ba da labarin yadda ya ƙaunace ta da abin da ta yi mishi. Mace tana son namiji wanda zai ba ta kulawa, ya shiga cikin lungu da saƙo na rayuwarta, ya kawo mata mafita akan matsalolinta da abin da ta sa a gaba. In rashin lafiya take, tana so ta ga an kula da ita. In damuwa ta shiga, tana so ta ga an ɗebe mata kewa. Mace tana son wannan. Mace tana so namiji ya zauna ya shawara da ita, ko da ba zai ɗauki shawarar da ta bashi ba. Ya zamanto yana muhimmanta ra'ayinta. Kar irin ra'ayin nan da Hausawa a da suke da shi, a riƙa ganin mace ba ta da hankali. An ce naqisatu dinin wa aql, ba ana nufin mace wai kwata kwata ba ta da tunanin da za ta bayar na alkhairi ba. Manzo Allah ya yi shawara da matar shi lokacin sulhul Hudaybiya, kuma da shawarar ta aka samu mafita ta al'umma. Ashe mace tana da hankali da tunanin da za ta ba da shawara. Mace tana so ta ga namiji yana alfahari da ita akan abin da take na alkhairi: kula da gida, kiyaye mai 'ya'ya, tarbiyyar su, riƙe amanar gida, in yayi tafiya ya da ya samu gidansa. Mace tana son namiji da zai yi haƙuri da ita akan nuna kishinta da take akan shi. Maza da dama sukan gaza a nan, daga mace ta nuna kishi wai sai shi ma ya fushi fu, sai ta ita ma sai ranta ya ƙara ɓaci, sai kowa ya gefe. Amma in ta nuna kishi, nuna ka yadda ɗabi'ar ta ce. Manzo Allah yana gidan ɗaya daga cikin matan shi, yana gidan Nana Aisha, ɗaya daga cikin matan shi ta aiko mai abinci. Nana Aisha tana ganin girkin ta ne, ta karɓi kwanon ta fasa. Manzo Allah ya tattare ce, "Gharat ummukum, gharat ummukum, baba ku ta yi kishi, ta yi kishi." Bai ce mata baki daidai ba, bai yi mata faɗa, bai ce baki da kaza kaza ba. Ya yadda kishi bi tabi'a ne. Mace tana son namiji wanda yake mai kyauta.
Ba muna magana akan abubuwa na wajibai ba, abin da yake wanda yake zai daɗaɗa rai, ko da ƙanƙanin abu ne. Mace abin da zaka tausasa zuciyarta da shi ba wani mai yawa ba ne ba. Wani lokaci kawai tana so da ta fahimci tana da muhimmanci a gurinka. In ta gane wannan, to shi kenan sai ka zamanto ka mallaki zuciyarta, ka samu aminci da ita. Yan uwa, kamar yadda na faɗa tun farko, babin abin da ya shafi zamantakewa na auratayya da me abubuwan da ya kamata a riko da su, babi ne mai faɗin gaske da irin wannan zaman sai dai ya zaƙulo kaɗan, shi ma kuma a tofa kaɗan. Amma abu ne da yake buƙatar mu dawo cikin hayyacinmu a cikin zamantakewar mu, al'ummanmu, mu koma koyarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamantakewarsa da iyalansa da yadda magabata na ƙwarai suka yi, domin daga gare su ne za mu kwafa rayuwar mu ta zamanto ingantacciya. Babu abin da zai gyara rayuwar yau sai da abin da rayuwar jiya ta gyaru da shi. Abubuwa na zamani da bakin al'adu da muke ɗaukowa daga mutanen yamma ba za su zamanto mana mafita ba sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce, abin da manzansa ya ce, abin da magabata na farko suka rayu a kai na alkhairi. Da shi ne za mu samu abin da muke so mu samu na rayuwarmu ta duniya da kuma samun kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a kaɗan ɗin da muka tunatar da juna. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nuna mana wannan kuskure. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.